Wani gagarumin rikici ya ɓarke a cikin ƙasashen ECOWAS. Za ku ji ƙarin bayani da kuma dalilin da ya sanya hakan yake faruwa. Wanda a halin yanzu abin ya ɗauki zafi tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda wasu ƙasashen har sun fara martani a halin yanzu. Ƙasashen AES sun gudanar da ɗora tutar ƙungiyar ta AES a cikin ƙasashensu, wanda a halin yau ne ƙasashen gabaki ɗaya guda uku suka gudanar da shagalin a dukkanin fadodin shugabannin ƙasashen guda uku. Kamar da kuke gani, ƙasar Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya an aza tutar ta AES bayan ƙaddamar da ita da aka yi a makon da ya gabata. A halin yanzu tana an ɗora ta tana shawagi a sararin samaniya na ƙasashen guda uku. Bari mu leƙa mu ga yadda aka aza tutar a ƙasar Jamhuriyar Nijar a ranar yau Litinin. Kamar da kuke gani, ministoci ne baki ɗaya na gwamnatin CNSP da wasu gwamnonin jihohi, haka zalika da masu riƙe da wasu mukami na ƙasar gabaki ɗaya. Sun halarci fadar shugaban ƙasa wadda take babban birnin ƙasar, wato Niamey, inda aka aza tutar a sararin samaniyar ƙasa a hukumance bayan ƙaddamar da ita da aka yi a makon da ya gabata. Cikin farin ciki da girmamawa an gudanar da shagulgula masu matuƙar ƙayatarwa, wanda kamar da kuke gani gabaki ɗaya an nuna matuƙar girmamawa ga ita wannan sabuwar tutar mai ɗauke da launuka masu nuna ma'ana na ƙasashen gabaki ɗaya da kuma al'amarinsu da ma ma'anar ƙasashen. Shugabannin ƙasashe gabaki ɗaya na ƙasashen guda uku a yau sun yi makamancin irin wannan taron a fadodinsu na ƙasashen guda uku. Nan muna cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar kenan. Yanda kuke gani, shugaban ƙasa ne ya tattaki da wasu masu dafa mai baya, inda suka gudana, inda masu ɗaukar hoto da bidiyoyi suka kewaye su. Amma cikin farin ciki da kwanciyar hankali an aza tutar, duba da yanda aka yi yunƙuri na yin hakan. Cikin girmamawa da abin, wato yanda abin ya gudana gwanin burgewa, duk wani mai gani idan ya gani abin zai burge shi. Baya da haka kuma akwai 'yan kallo da dama wanda suka halarci wajen. Kamar yadda kuka sani dai, ƙungiyoyin AES ko mace ƙasar Jamhuriyar Nijar tana daga cikin ƙasashen da duka abin da za a yi yawanci 'yan ƙasa suna nan ana damawa da su, musamman ma fararen hula. To alhamdulillah, matasa ne aka zaɓa dai guda huɗu aka aza tutar ƙasa da kuma tutar ita sabuwar ƙungiyar ta AES. Nan da kuke gani lokacin da za a ɗora ta ne sama, wato za a ɗora ta a hukumance ƙaddamarwa. Wanda matasa da dama sun halarci wajen. Matasan ma'aikata na ƙasar Jamhuriyar Nijar su ne suka wakilci wannan ɗaga wannan tutar. Cikin girma da kwanciyar hankali, wato da girmamawa, aka ɗaga su a hankali a hankali kamar yadda kuke gani.
Wani al'amari wanda ya kama da cin fuska da kuma yaƙi na cikin gida wanda yake faruwa a cikin ƙasashen ECOWAS. Wanda muka yi muku alƙawarin za mu bayyana muku wani abu da yake faruwa na rikici a cikin ƙasashen ECOWAS a farkon bidiyon. Shugaban ƙasar Guinea Bissau Umaru Sissoco Embalo, wanda mandashi ta ƙare a ranar 27 ga watan Fabrairu shekarar 2025, wato mandashi ta mulki wanda ya yi a cikin ƙasar ta Guinea Bissau. Kamar yadda dokoki na ECOWAS suka tsara, a duk lokacin da mandan mutum ta ƙare guda biyu wanda aka tanadar mishi, wanda zai idan har ya samu dama ya yi ta farko ya yi ta biyu, to ba shi da damar da zai yi ta uku. Sai dai ƙungiyar AES, ƙungiyar ECOWAS wadda take rajin kare haƙƙin 'yan ƙasashen su da raya tattalin arzikin ƙasashen ECOWAS, kuma da rajin kare demokaradiyya a cikin ƙasashen na ECOWAS, sun tura wata tawaga ta musamman zuwa ƙasar tashi domin ta tattauna da shi ta yadda za a bullo da al'amarin zaɓe a cikin ƙasar tashi. Sai dai cikin fushi shugaban ƙasar na Guinea Bissau Sissoco Embalo ya yanke wani hukunci wanda ba a taɓa zato ba a yi tsammani ba, yadda ya koro ma cikin fushi. Za mu iya cewa bai bada ko da ƙanƙanin haƙƙi na abin da aka tura shi domin a zanta ba. Za mu iya cewa ba su samu dama sun zanta da shi ba domin su samu matsaya akan abin da suke ƙoƙari su samarwa. Kamar da kuka sani da ƙasashen ECOWAS da Majalisar Ɗinkin Duniya su ne manyan ƙasashe wanda suke takura ma duk wasu ƙasashe su koma mulkin demokradiyya, wanda idan ba ku mance ba, shi Umaru Sissoco Embalo nan shi yana ɗaya daga cikin shugabannin da suka ce dole ne su kare rashin demokradiyya a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, kuma suna daga cikin yana daga cikin shugabannin da suka ce dole ne a zo ƙasar jamhuriyar Nijar ko da wani hali ne a ga an maida mulki ga farar hula, domin ba za su zuba ido su ga ana mai da demokradiyya baya ba. Sai dai a yau ƙungiyoyin ECOWAS ga baki ɗaya ta rikice, kowa abin da ya ga dama yake a cikin ƙasar shi, babu wani wanda ya isa ya zo ya hana su sai abin da suke so. Idan muka diba wasu ƙasashe kamar ƙasar Cote d'Ivoire, wanda kowa ya ga yadda shugaban ƙasar Cote d'Ivoire a halin yanzu manda ta huɗu ce yake ƙoƙarin yi, alhalin kuwa manda daga guda biyu babu yin ta uku ma. A ƙasar Benin kuma, Patrice Talon yana ne yana ƙoƙarin shirya yadda zai ga ya bullo da al'amarin yin troisième mandat, wato manda ta uku a cikin ƙasar shi. Wannan shine dalilin da ya sanya muka ce muku ƙungiyar ECOWAS ƙungiya ce wadda ta gama lalacewa a halin yanzu, kowa abin da ya ga dama yake yi, kuma ta bayan fage ne kawai suke nuna cewa kamar wata ƙungiya ce wadda take da wata izza ko kuma wani abu makamancin haka. A halin yanzu za a iya ce mata tsohuwar jaka, ba ta da wani amfani.